Shi yasa ma shi Imam Sadiq da ya rawaito wannan hadisi yake cewa to ku yi ma kanku hisabi, hasibu anfusakum qabla an tuhasabu, ku yi ma kanku hisabi kafin a muku, saboda al-yawmu amalun wala hisab wa gadan hisabun wala amal. Gobe kuma duk ko zaka je ranar a ranar filin kiyama, filin lahira, in zaka yi raka'a miliyan ba zai amfane ka ba, saboda wannan ranan ba wani aikin ake so kai ba, wannan hisabi kawai za a maka. A lokacin da ake so kai aikin a gidan duniya ne, wanda duk abin da kai ko ƙarƙashin ƙasa ka shiga ƙasa, Allah yana nan, Allah yana tare da shi, zai yi hukunta. Idan ƙarƙashin ƙasa ka shiga kai aikin alkhairi, Allah kuma zai fito da shi, kuma za a rubuta, za a bayyana shi. To abin da ake tsammani, kar mutum ya zama ya saɓi Allah. Wala yaf'alu haram, ko ba zai aikata haram ba in har yayi wannan imani ne, li'annahu ya'taqidu bi anna Allah ya'lamu bi kulli ma naf'al, saboda ya imani da cewa Allah madaukakin sarki ya san duk abin da muke aikatawa. Tunda ya san duk abin da muke aikatawa, ya zaka je ka je? Wa yuhasibuna yawmal qiyamati ala dhalik, sannan kuma yana mana hisabi, zai mana hisabi ranar alkiyama akan haka. Wa yujazina ala a'malina, zai mana sakamako akan dukkan ayyukanmu na alkhairi da na sharri. To idan mutum ya zama haka, to ya zai yi har ya rinka tunanin ma yin wani abin da ba shi ba ne, ba abin da Allah zai Allah sai je abin da Allah zai tuhume shi. Kun ga wannan yana daga cikin abin da shi yasa suke cewa duk wani matashi da ya imani da Allah a ƙuruciyarsa har ya koma ga Allah, ya ribaci wannan ƙuruciyar, bai je saɓon Allah da wannan, yana cikin wanda za su shiga inuwan al'arshin Allah ranar da ba wata inuwa sai tashi. Saboda haka yana da kyau da matashi da wanda ba matashi ba duk a kiyaye, mu dinga kiyayewa, mu dinga tunanin cewa Allah maɗaukaki yana ganin mu akan duk abin da muke aikata. Wani malami na cewa shi a cikin maraji ɗin mu yake cewa abin da yake tsoro a ce akwai kwana 366 ko da 65 a duniya ko, ya ce to a kowane a ce ya yi shekara 60, ya faɗi shekarunsa cewa ya yi shekara 60 yanzu da wani abu, to sai zama a cikin kowane shekara a ce ya yi sabo guda ɗaya. Ya ce to abin da yake tsoro a ce kwata-kwata ya yi kowane shekara sabo ɗaya kawai. To ranar da Allah ya tsere shi a gabansa ya ce, me yasa ka aikata sabo kaza? A ce wai har Allah shi a matsayinsa na bawan Allah, wai Allah zai masa tambayoyi 66 ko 70 a bisa yawan shekarunsa. Ya ce to wannan tashin hankali ina zai sa kansa? Ina zai sa kansa irin wannan tashin hankali? A ce kowane shekara ɗaya a cikin shekarar da kai sabo ɗaya kawai kai, sai Allah ya tambaye ce, lima fa'alta kaza, me yasa ka aikata kaza? To ya za ka yi? To ya ce shi wannan abin kawai yake tunani. To saboda haka kun ga kenan ashe kullum muna jin kisoshin irin wannan bayan Allah suna ƙara tuna mana. To ina ga kuma iri na wanda zan zo kullum yaki haram ta nan, yaki halal ta can, in akwai halal ɗin ma kenan, an ci zalun wancan, an yi giban wancan, an zagi wancan, an tozarta wancan, hakkin iyali an tozarta shi, an yi abin nan, wani ya bada amana an ci, wani ya yi kaza, duk irin wannan. To bayan hakkin Allah tukuna akwai hakkin bayan Allah da mutane. To ina za mu kai wannan? Ina za mu kai irin wannan? Allah maɗauki sarki ya mana tsari. Wa anna hadha al-iman as-sadiq, cewa haƙiƙa wannan imani na gaskiya din, yamna'uhu min fi'il haram, zai hana shi daga aikata haram. Wala yazlimu ahadan, kun ji maganar da na faɗa, idan yana tunanin wannan ba zai cuci wani ba, minan nas, daga mutane, saboda wannan abun yana da hatsari sosai. Suna cewa gara ma ka sabi Allah, wanda shi dama ya ce la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha. Duk shirka ne kawai in ka mutu kana yi, Allah ba zai gafarta ba, amma duk wani saƙon da ba shirka ba, Allah ya ba da garantin cewa in mutum ya tuba zai iya yafewa. To amma hakkin ɗan adam, Yace wala yazlimu ahadan minan nas, kada ya zalunci kowa daga mutane. Idan ka ci haƙƙin ɗan adam, to fa sai ya yafe maka kafin Allah ya yafe maka, sai ya yafe maka. Wala yasriqu, ba zai sata ba, kowace irin sata, sata ta na mutum ya je directly ya saci kayan wani, ko sata da biro, ko sata da ishara, ko sata da duk wani abu, to ba zai yi sata ba. Wala ya ghishu, ba zai algush ba, ya cakuɗa mai kyau da mara kyau, ya yi dai wani abu wanda ake ce masa algush. Suna cewa hatta a mata, ki san cewa wane yana son farar mace, ko ke baka ce kina son ki bleaching ki wannan, saboda masu son farare sun ce algush ne wannan. Amma lokacin da ya zai aure ki, mutum ya namiji ya aure ki a gidansa, in kin je kin yi wani abu na irin wannan da ke da shi da dan shi, wannan ba bai zama algush ba. Wala yashribul khamr, ba zai sha giya ba in har ya yarda ya iman da. Wala ya'kulu malan haraman, ba zai ci kuɗi ko dukiya ta haram ba. Wala ya'iqqu walidayhi, ba zai tozarta iyayensa ba. Wannan wurin asas wani abu ne mai girman gaske. Zan ɗauki 'yan abu guda biyu nan yi magana, in ƙara magana a kansu. Wala ya durru ahadan, ba zai cuci kowa ba. Ga an a can an ce wala ya zlimu, ba zai zalunci wani ba. Nan wala ya durru, ba zai cuci wani ba. Kowane irin mutum ne ba za ka cuce shi ba. To Imam Ali ya ce idan kana tare da mutum, kana aiki a ƙarƙashinsa ko kuma wani kuna wani harka da shi, sai ya zama shi wannan mutumin ɗabi'arsa baya kyautata maka a harkar da kuke da shi, to hatta shi ba a yadda kai amfani da wani yanayi ka ce ai saboda baya amfanar da ni, to bari in cuce shi. To ko wannan ba za ka yi ba, saboda in ba sai a sa shi, sai a rubuta shi a matsayin mutumin da baya kyautatawa wanda yake tare da su. Kai kuma sai a rubuta ka mai a matsayin wanda ka cuci wanda baya kyautatawa. Har kowanne dai ba mafita. So a irin wannan bai kamata mutum ya yi irin wannan ayyuka marasa kyau ba. A wannan wurin, a cikin abin da aka kawo akwai maganin giya ko wani duk wani abu mai sa maye. Ina kira ga matasa da duk wani wanda yake shan abubuwa na maye, yana da matsala sosai. Saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wani hadisi yana ƙara da cewa la yashribu sharib hina yashrib wa huwa mu'min. Duk mai shan maye to ba zai sha mayen nan fa a lokacin yana cikin shi mumini ne ba. Duk lokacin da zai sha wannan mayen, to lalle zaka samu sai zuciyarsa ta sai ya zama ba mai imani ba ne a wannan lokacin. Shan maye yana da matsaloli sosai. Me yasa ake ce ma shan maye, ake ce masu giya da abin da ke bugarwa, ake ce masu ummul khaba'is, ake ce masu iyayen laifi? Wata kissa yar kaɗan da zan bayar shine, a wani mutum ne aka ce masa yayi a cikin abubuwa guda da aka jejjero na laifi, aka ce yayi fasikanci irin na zina. Aka kwadaitar masa hatta yarsa ko mahaifiyarsa, ya ce ba zai iya ba. Su kisan kai duk aka jejjero masa da wannan, irin su sata, irin su waye. Suka a kuma shan maye, sai ce gara ya zaɓi maye ɗin. Wato abu ne na hankali da ake kawo, ko da ya faru ko bai faru ba dai, wato wata hikima ce a ciki. Aka ce da ya sha giya ɗin sai aikata wa'innan abubuwan duka. Lokacin da ya sha, ƙwaƙwalwarsa, hankalinsa ya kushe, ya je ya yi amfani da ‘yarsa, uwarsa ma ya amfani da ita, ya yi kisan kai, ya ci dukiyan haram, duk wani abu da ka sani wanda Allah ya haramta din, sakamakon wannan mayan sai da ya yi su.
Ana nuna maka saboda lokacin kwakwalwanka baya jikinka. Saboda haka, sakamakon haka sai ga abin an samu matsala. To wala yakul malan haraman, kar mutum ya ci dukiya ta haram. To shi ma abubuwa na cin dukiya na haram yana kawo matsaloli sosai, yana sa mutumin da ya gina jikinsa da dukiya na haram, akwai abubuwa da yawa da ake tsoron aikata shi sa gaba ya tsoron aikata, saboda haramun ne a jikinsa, an ciyar da shi da haramun. Wani hadisi da yake cewa mat'amuhu haramun, mashrabuhu haramun, malbasuhu haramun, wa ghuzziya bil harami fa anna yustajabu lahu. Abincinsa, abin shansa, abin da aka rene shi duk na haram ne. Sai to ta yaya zai addu'a Allah ya amsa masa? Saboda komai, saboda ya zama shi ya zama najasa gaba ɗaya, ya zama haramun. Saboda haka yana da kyau mu kiyaye wannan cin dukiya ta haram, mu kiyaye.